Hanya kashi na 11. Bismillahir Rahmanir Rahim. Gimbiya Fatima ma ta taso tare da rungume 'ya'yan nata, tana mai kuka da tausayawa rayuwar da yaran nata suka shiga. Haka aka yi ta jajanta wa juna, inda Hana ta nemi alfarmar a kawo mata iyayen riƙonta, ko da ba yau ba, domin tana son ta gana da su. Mai martaba da kanshi ya ce kar ta damu, gobe za a kawo su. Haka suka koma shashin Gimbiya Fatima mahaifiyarsa, ana musu hidima kala-kala. Bayi sun kewaye su ko ta ina, Raihanatu tana rungume da 'yar uwarta Rayyanatu. Abin su gwanin ban sha'awa. Cikin daren ranar Fulani ta dinga tonawa kanta asiri tana cewa ita ta yi komai, ran sarki ya ɓaci. Inda nan da nan ya ce ya sake ta saki uku. Wata uwar ƙara ta saki. Ita ce silar zubewarta a gurin. Ta kamu da ciwon ɓarin jiki, haka aka kira danginta aka sanar da su abin da ta aikata da sakin da sarki ya mata. Nan take wasu suka yi tur da halinta kamar ba za su ɗauke ta ba. To ya suka iya, jinin su ce, haka suka tafi da ita. Daman dai masu iya magana sun ce ƙarshen alewa ƙasa ai. Kuma makauniyar hanya mai binta dai aikin sa ɓatacce ne. Allah isa mu dace ya mana kyakkyawan ƙarshe. Washe gari mai martaba ya aika fadawa har garin Kaduna, inda suka yi wa gidansa Hana tsinke. Bayan sun saka a musu sallama da baba ya fito kuma suka gaisa, sannan suka mishi bayanin zuwan nasu, dan ya amsa musu da madalla, sannan ya ce su shigo mana. Sai iya da Umma ya yi wa bayanin komai, inda nan take iya ta basa abinci da ruwa. Bayan sun gama suka shirya duka gidan har da mama da Umaima, lokacin Harun yana gida shi ma har da shi. Kulle gidan kawai suka yi sannan suka bar garin. Umma a zuciyarta tana jin daɗin haɗuwa da familinta da Hana ta yi. Allah sarki, ashe tana tare da danginta ma. An musu tarba ta musamman bayan isarsu da abinci kala-kala da farfesun rago da na ɗawisu da kaji da lemuna kala-kala. Mama sai zara idanuwa take yi. Tun a nan ta raina kanta, ashe Raihanatin ƴar sarakai ce? Lallai gaba da gabanta. Haka suka ci suka yi hani'an, sannan aka shiga da su falon Gimbiya Fatima. Nan suka ga tsantsar kamar da take yi. Kamar ta yi kaki ta tofar, kamar ta da Hana har ta ɓaci. Nan ma sun ga karamci kamar a goya su don kulawa. Wajen minti 15 aka shigo da su Raihanatu ita da 'yar uwarta Rayyanatu. Sun ci ado cikin wata doguwar riga ta gidan sarakuna mai walwali, ga wata alkyabba ta musamman da aka ɗaura musu aka, wacce ta dace da shigar tasu. Sun yi kyau sosai, kana ganin su kaga jinin sarauta. Gefen su yayansu ne Aliyu Sardauna, shi ma cikin shigar alfarma, sai abokanan shi Suleiman da Muktar, sai ka rantse da Allah dukkanin su jinin sarauta ne, saboda yadda suka saje gaba ɗaya da shigar da suka yi duk ta alfarma. Bin su da kallo dukkanin su suka yi, yayin da mama idanuwanta ke zare ta zuba wa Suleimani ido, kamar yau ta fara ganin shi, sam kamar ba shi ba ma. Yaron da ya ce mata zai yi tafiya kuma ta gan shi a wannan masarautar, me hakan ke nufi? Musamman kyau na musamman da ta ga ɗan nata ya kuma yi mata. Da gudu Hana ta ƙaraso tare da faɗawa jikin Umma, ta saki wani ɗan barayan kuka. Umma ma ta rungume ta sosai a jikinta tana sauke ajiyar zuciya. Umma na na yi kewarki, Umma na na yi kewarki ummi na. Ta faɗa cikin kuka, hannu Umma ta sa ta fara share mata hawaye, ta ce karki damu, yadda kika yi kewata ni ma haka ko ma fiye da takin. Yanzu dai komai yayi ƙarshe. Na ji daɗin ganinki a wannan yanayin kuma cikin ahalinki. Juyawa ta yi ta kama iya ta ce, iyata na yi kewarki ke ma kakata mai ƙaunata. Na yi kewar gadon nan naki. Dariya ta ba duka mutanen gurin yayin da yana ke kallon su cike da sha'awa. Ita dai bata yi dacen ƙaddara ba, inda ta zubar da mutuncinta duka. ‘Yar uwarta kuwa cikin mutunci da dangi ga aure a kanta. Iya ta jawo ta jikinta ta ce, ‘yar tselen uwa, tunda kin guje mu ai dole ki ce haka mana. Baki ta turo cike da shagwaba ta ce, a ai ba laifi na ba ne ba. Ya Suleiman ba ne ba, sai kuma ta yi shiru. Su sai lokacin ma suka lura da shi. Wanda da sauri ya karaso kusa da iya, wacce ta riƙe baki da mamaki ta ce, Suleimanu, dama idan ka kenan? To fa wata sabuwa ko in ce sabon salo, wai gemu aka faɗa. Ki yi haƙuri iyata, ya faɗa kan shi a ƙasa dan ya kasa haɗa ido da mama wacce ta kafe shi da idanuwa. Harun kuwa ya zama kamar mutumin mutumi, ya kasa magana, ba baki sai ido. Ganin Hana tare da Suleiman ya fi komai ɗaga mishi hankali. Sannan ga yana da ya gani wacce tun ɗazun sai kallon kallo suke, ashe ‘yar uwar Hana ce, shi yasa suke kama. Baba ma bai ce komai ba sai kallo kawai, yayin da mama da Umaima suke cike da al'ajabi. Wannan shine kallo ya koma sama, wai shaho ya ɗau giwa. Bayan gama komai aka yi musu iso zuwa fadar mai martaba. Nan ma sun ga karramawa, bayan gaishe-gaishe nan ne aka ba su labarin duk abin da ya faru tun daga tarihin masarautar har zuwa haihuwar Sahana da yadda bacewarsu ta kasance har zuwa dawowarsu da duk abin da Sardauna ya faɗa. Gaba ɗaya gurin aka ɗauki kabbara, jikin kowa ya yi sanyi. Mama kuwa ta gama kaɗuwa. Allah sarki, ashe Hana a bar so ce da dangi amma har take wulaƙanta ta. Suleiman ya auri Hana, ita ce kalmar da ta dawo mata.
Har sun tare, gabanta ta ji ya buga da ƙarfi. Amma me yasa Suleiman ya ɓoye mata komai? Da ta san Hana 'yar dangi ce kuma jinin sarauta, da duk hakan ai bata faru ba. Daga ido ta yi ta kalle shi da sauri, yayi ƙasa da kanshi, bai san ya mahaifiyar shi za ta ɗauki wannan maganar ba. Baba ya yi farin ciki sosai da hakan, inda ya yi ta yi wa mai martaba godiya, sannan shi ma ya ba da tarihin duk abin da ya faru lokacin da suka fara riƙon Raihanatu har zuwa neman ta da suka yi suka rasa sama ko ƙasa. Sosai shi ma mai martaba ya yi godiya. Allah sarki, sai yanzu iya ta gano dalilin da ya sa Suleiman ya fi kowa shiga tashin hankali idan an ce za a aurar da Hana. Ko ya ce a'a kar a yi, ashe matar shi ce. Ta ji daɗin hakan sosai, inda ta sa wa abin albarka sosai. Haruna kuwa ai al'ajabi da ruɗuwa ce suka zo mishi lokaci guda. Hana matar Suleiman ce? Ya tambayi zuciyar shi. Gashi ba shi da amsa, rasa abin cewa yayi kawai sai ya bi su da kallo, idanuwan shi cike da hawaye. Umma ce ta lura da yanayin nashi, ta yi karab ta ce, dan Allah ina neman alfarmar a bawa Haruna auren Rayyanatu ‘'yar uwar Raihanatu. Nan take mai martaba ya amince cike da farin ciki, inda bakin Harun ke rawa kamar me, saboda yana son furta wani abu amma ya kasa. Ita kuwa yana murna har zuci, ta daɗe tana ƙaunar Harun ɗin daman. Sai da su iya suka kwana biyu a masarautar sannan aka mayar da su gida cike da abubuwan alkhairi. Ba su bar masarautar ba sai da aka ɗaura auren Harun da Rayyanatu, sannan Umaima da Sardauna, domin shi ma mai martaba ya buƙaci hakan. Sun tafi akan sai nan da wata ɗaya za su tare, sannan za a yi biki na musamman. Dan har Umaima cewa ta yi Gimbiya Fatima, dan har Umaima Gimbiya Fatima cewa ta yi a bar mata ita a nan. Ba musu suka barta, inda mama kunyar Hana kamar me sosai Gimbiya Fatima ke kula da yaranta da masu gyara mata su na musamman, inda takanas ƙanwarta ta zo da wata mata 'yar Maiduguri tana musu gyara na musamman ga wanda gimbiyar ke musu, don ita ma gwana ce a wannan fannin. Cikin sati 2 duka amaran suka canza kama kamar ba su ba, sun yi wani kyau na musamman kamar ka sace suka gudu saboda tsantsar kyau da kyallin da suke yi, masha Allah. Kowa idan ya gansu masha Allah kawai yake furtawa. Lokacin da wata ya cika kuwa abin ba a cewa komai, hatta angwayen gimbiya hanawa ta yi su gansu sai dai ta waya. Ko da yake ya Suleiman ne kawai ke kiran Hana ya dame ta. Ita kam daga i sai a'a har zuwa wannan lokacin ta kasa sabawa da shi da salon kalaman shi. Saboda ita har gobe kallon yaya take masa. Yanzu ma kiranta yayi lokacin dukkaninsu suna zaune ɗakin barci. Ita kamar ba za ta ɗauka ba, Umaima ta ce, ni kam a daina wulaƙanta min ɗan uwa. Duk yadda ya damu da ke ɗin nan. Harara Hana ta banka mata kana ta ce, kya ji da shi, ba wani damuwa, ni na sani. Yana ta ce, ki dai ji tsoron Allah, mu mu samu kamar kin mana. Kina ganin ya Harun bai taɓa kira na ba, haka ya Aliyu bai taɓa kiran Umaima ba, sai ke sarauniya. Kuma kina wani wulaƙanci. Taɓa baki ta yi daidai kuma kiran nashi na biyu da ya sake shigowa. Ɗauka ta yi tare da karawa a kunne, ba ta yi magana ba amma. Hana, kina lafiya? Ya furta cikin muryarsa mai sanyi. A hankali ta sauke numfashi. Ina lafiya ya Suleiman. Cikin ƙara sanyaya murya ya ce, Hana, an jima zan ce Kaduna. Za mu ɗauko laifanki mu kawo. Dan Allah ki so na ganki ko da sau ɗaya ne. Turo baki gaba ta yi kamar yana ganin ta ta ce, an hana mu fita ko ina ai. Sake kashe murya yayi, har da kiran mijinki? Jikinta ne yayi sanyi jin yadda yayi maganar, sai duk ta ji wani iri a jikinta. Jin kalamansa ya shige ta yace, ina part ɗinmu, ni kaɗai ne, please ki zo yanzu dan Allah. Amma idan bayi suka ganni fa? Ta tambaye shi. Ki fito, zan zo da kaina. Yana faɗa ya kashe kiran. Kallon siya na ta yi, sai dai ta lura hankalinsu baya gurinta. Ta ya za ta fita? Ta tambayi kanta, don haka kawai take ji ta kasa tsallake umarnin nasa. Ta daɗe zaune kafin ta miƙe a hankali ta fita ba tare da ta ce musu komai ba, su ma kuma ba su ce mata ba. Ganin kuyanginsu sun biyo ta, ta dakatar da su. Sai da ta ga komawar su sannan ta ci gaba da tafiyarta, tana yi tana ɗaga rigarta da ke ja mata har ƙasa, ga alkyabba a sama. Daidai kunar fat ɗin ta hango shi, kai tsaye ta ƙarasa inda yake. Bai yi magana ba, kama hannunta yayi zuwa fat ɗin Sardauna. Kasancewar bas da nisa sosai, har bedroom ɗin ya shiga da ita suka zauna, sannan ya sa hannu ya zara alkyabbar tata. Wow, ya furta, bai san lokacin da ya furta hakan ba ma. Ganin yadda Hana shi ta koma ga wani kamshi na musamman da ke tashi a jikinta, da sauri ya matsa kusa da ita har kamar zai shige jikinta. Dan matsawa ta yi kanta a ƙasa tana wasa da zobunan hannun nata. Hannu ya sa tare da kamo hannun nata ya ce, Raihanatu, cikin wata iriyar murya da bata san yana da ita ba ma. Ko da yake muryar ta mata shige da ta ranar da ya kasance tare da ita a wancan ranar.
Saboda ba gane kalaman shi take ba. Muryar ta sake jin muryar shi ta a cikin ƙwaryar kanta. Hana, ina ƙaunar ki, na san kin san da hakan ko? Kasa ɗago fuska ta ta kalle shi, kanta a ƙasa, ɗayan hannun shi ya sa ya ɗago haɓarta. Zuba wa juna ido suka yi, inda ta ga duka kamannin shi ya sauya, idanuwan shi sun yi jawur. Da sauri ta yi ƙasa da idanuwan nata, dan ba za ta iya juran kallon shi ba. Haɗe fuskar su yayi guri guda har yadda har suna jin saukar numfashin juna. A hankali yake matso da fuskar tashi a jikin kumatunta yayin da ya gangaro saitin bakinta, ɗan ƙaramin bakinta ya zuba masa ido kafin a hankali ya kai masa kiss. Harun kuwa al'ajabi da kaɗuwa ce suka zo mashi lokaci guda. Lokacin da aka ce an bashi auren Yana. Yana kuwa wani shokin ta ji, nan da nan ya sa ta yi saurin kawar da fuskar tata, amma da sauri ya sake juyo fuskar tata sautin saitin tashi. Yana, ya kira ta cikin jan sunan. A hankali ta ce, "Ya Suleiman, ba a san na fito ba fa, kuma an hana mu fita. Amma ai kina tare da mijinki ne ko?" Yayi saurin tare numfashinta tare da tambayar ta. Gaba ɗaya ya gama kashe mata jiki da maganarsa, tana jin tsoron abin da zai je ya zo, kuma ba ta son saba maganar yayin nata. Ganin yana niyyar kai ta bango, ba shiri ta miƙe. "Kai haƙuri ya Suleiman." Sauran katse ta yi, "Ki tafi kawai, tunda kin fi girmama tsoron wasu akan maganar mijinki." Raro ta yi da idanuwa kamar za ta saki kuka, za ta yi magana ya katse ta ta hanyar fuskar hannunta. Bai tsaya ko'ina da ita ba sai dai daidai kwanar da ya ɗauko ta. "Ki je," ya faɗa muryar shi a sanyaye. Kasa ta yi da kai, ta kasa furta ko kalma ɗaya ne, gashi ta kasa gusawa daga inda take. Ganin hakan ya sassauta murya. "Hana, ki je, jibi fa na san kina gidana, ba zan takura miki ba a yanzu." Kirjinta ne ya buga jin furucinsa, duk da haka bata iya cewa komai ba ta juya. Mun bayan ta yi da murmushi har ta ɓacewa ganin shi, sannan ya juya shi ma. Washe gari kuwa haka aka kawo kayan nasu duka ukun, kowacensu akwatuna 12 kuma cike da kayan na alfarma, abin gwanin ban sha'awa. A ranar aka yi biki irin na sarakuna, komai cikin girma da mutuntawa. Washe gari aka kwashi amare sai Kaduna, inda a can ma aka gudanar da ƙayatacciyar dina. Idan ka ga yadda amare suka yi kyau, kamar ka sace suka gudu, musamman Hana da Suleiman ke jin duk ya ƙosa a ida wannan dina ɗin. Wajen 8 na dare duk suna gidan iya, bayan sun yi sallah ne iyar ta kawo musu kaza ta alfarma mai haɗi na musamman, ta ce duka su ci amma ban da ƙashi. Naman yunwa suke ji, haka suka cinye tas, duk da ba wani daɗi sosai ba saboda haɗin magungunan da ta sha. Wajen 9 baba ya fara yi musu faɗa mai ratsa jiki da nasiha, sannan ya ce su yi koyi da Nana Fadima wajen zaman aure. Sun yi kuka sosai, musamman Hana da ta rungume Umma, duk aka ɓamɓare ta a jikinta. Wajen 10 na dare aka ce kowa ya ɗauki matarsa su tafi. Kowa ya saka tashi a mota ya nufi gidan shi kuwa da ita. Masu saurare, a nan za mu dakata, ku dakace mu a shirinmu na gaba.